So da farko dai, idan wannan ne farkon zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ka ka danna mana subscribing domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da videos masu ban mamaki, ban al'ajabi da ban mamaki da ƙayatarwa da ba da nishaɗi. To wannan bidiyo dai shine bidiyon da na je zan saka muku, wanda yake bayani akan wajibcin kayan kwalliya, cewa haƙƙinsa wajibi ne miji ya sayo wa matarsa, cewa haƙƙi ne a kansa.
Shine ciyarwa. Ciyar da ita wajibi ne a kansa, da ba ta tufafi, da ba ta wajen zama, da ba ta abin da za ta kula da jikinta, domin ita halitta ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta, dole sai da kulawa da halittanta, wanda wannan rashin kulawa da jikin ne yake sa mazan sai su riƙa kallon wasu a waje wanda ba sun fi matan nasu da wani abu ba ne, sai dan suna da wani wanda yake ba su abin da suke kulawa da jikinsu. To wannan ba su abin da zai kula su kula da jikinsu shi ma yana cikin abubuwan da addinin Musulunci ya daura shi a wuyan mai gida. A wannan duka abubuwa ne wanda suna da bayanai masu faɗi, shi yasa malamin alkhairi da ya fi masa sun yi wani shahararren contradiction wanda yake ma sauran mazhabobi suna malaman Malikiya hujumi, suna attacking Malikiya saboda wannan. A wajensu magani in ba ta da lafiya ba dole ba ne akan miji, magani ba dole ba ne, amma kuma kayan kwalliya dole. To mutane da yawa masu sauran mazhabobi suna magana ƙwarai akan wannan. A taƙaice, a mafi yawan malamai a wannan zamanin, har malaman Malikiya din, sun tafi akan sabanin abin da magabatan mazhaban suke gina akai, cewa da magani da kayan kwalliyan duka dole. Watan kayan kwalliya ba wanda in za ta fita za ta sa ba, kayan kwalliya wanda in za ta yi maka kwalliya a gida za ta, wanda in za a fita za a sa haramun ne, haramun ne. Kwalliyan da in za a fita ake yi, wannan addini bai yarda da shi ba. Amma ko da yake, afwan, afwan, zan yi bayani. Kwalliyan da zan za a fita ake yi wanda zai iya jawo hankalin wani na waje, ajnabi, haramun. Amma kwalliyan da in za a fita ake yi don za a je a shiga cikin ɗan uwa mata, don a fita kunyansu, don za a je taro mata ko muharramai, to wannan ba laifi ba ne. Abin da zai baka sha'awa da shari'ar Musulunci, a wato wannan abin yana cikin abubuwan da ke bani mamaki a cikin wato fiqhun magabata. Zamanin sahabbai har kayan kwalliya ana waƙafin su, har kayan kwalliya ana waƙafin su.